Mut'atu talaq shine wato abinda namiji zai baiwa mace a matsayin wani ɗan guziri da za ta riƙe a hannunta bayan sun rabu, saboda irin yanayin da za ta samu kanta a ciki. Ta daɗe a gidanka, ta baro iyayenta, ta baro 'yan uwanta, ta zo gidanka ta zauna ta yi shekaru. Yanzu ka sake ta za ta koma gidan iyayenta, babu mamaki iyayen nan nata ba su da hali, talakawa ne. Wata ma kila kaga ɗakin da za ta zauna a gidansu in ta koma babu. Tana buƙatar ɗan abin da za ta riƙe a hannunta, 'yan buƙatunta na yau da kullum za ta yi. Shi yasa Allah ta'ala ya shar'anta wannan mut'atu talaq ɗin saboda a rage ma mace raɗaɗin wannan zafin sakin da take fama da shi a cikin irin wannan yanayi. Kuma Allah ta'ala ya shar'anta cewa kowa zai bayar ne gwargwadon abin da Allah ta'ala ya hore mai, alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaru. Idan mutum mai hali ne, mai rufin asiri ne, to ya bayar gwargwadon halin da yake da shi. Ba daidai ba ne kana matsayinka na miloniya ka saki mace sai ka ɗauko ₦10,000 ka bata. A'a, kamata ya ka kamfato wani abu mai kauri wanda ita ma za ta samu ta ɗan rage zafi, za ta ɗan biya buƙatunta na yau da kullum kafin Allah ta'ala ya kawo mata wani mijin da za ta sake aura ta sake samun rufin asiri. Duka wannan yana daga cikin hikimar da ta sa Allah ta'ala ya shar'anta irin wannan ainihin mut'atut talaq ɗin, wanda da yawa daga cikin mutane za ka samu a wannan zamani da muke ciki ba kasafai suke kula da irin wannan haƙoƙi ba. Za ka samu ana ɗaukan cewa abin ya zama kamar yaƙi. Daga lokacin da aka ce an yi saki shi kenan, an yi baran-baran kenan, babu sauran tausayi, babu sauran jin kai tsakani. Shi yasa Allah ta'ala a cikin Alƙur'ani yake tuna mana, yake cewa wala tansawul fadla bainakum, kada ku manta da falalar da take tsakaninku, irin alkhairin da ya gudana tsakaninku na zamantakewa ta mutunci, ta girma da arziki kafin yanayin sakin da aka samu kai a ciki ya faru. Babu shakka kafin a ce an kai ga wannan matsalar ta rabuwa, kun yi rayuwa ta soyayya, ta ƙaunar juna. Asali ma soyayya ce ta sa kuka yadda kuka auri junanku. To a ce duk an manta da wannan shikenan, saboda an samu matsala da saɓani sai a koma ana cin mutuncin juna, ana cin zarafin ko kowa yana ƙoƙarin ya muzanta ma ɗan uwan shi. Wannan bai dace ba kuma bai kamata ba.